Gaskiya na ci gaba da ƙara bayyana game da batun Malam Nuru Khalid. Idan Malam Nuru Khalid zaluntarsa aka yi aka ɓata masa suna saboda yana caccaka gwamnati, to da sanda gaskiya za ta halinta. Idan Malam Nuru Khalid yana ƙunshe da wata aƙida wacce ta ci karo da addinin Musulunci, da sannu gaskiya za ta halinta. Martanin da Dr. Mansur Sokoto ya yi wa ɗaukacin malamai waɗanda suke jingina aƙidar Interfaith da cewa aƙida ce ta kafirci, wata ƙofa ce da za ta bayi ga wanke Malam Nuru Khalid daga dukkan wata tuhuma da ake yi masa. Sai dai idan mun saurari martanin wasu malaman, ma iya jin kuma menene.
Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ya gabata cewa mun kawo muku maganganun Malam Nuru Khalid waɗanda su ne suka sanadiyar tsige shi daga limancin masallacin Afa Abuja. Wannan bayan tsige shi ɗin an samu musayar yawu tsakanin al'umma, 'yan siyasa, mutane gama gari, malaman addini, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Yayin da 'yan siyasa da wasu daga cikin gama gari suka karkata ga janibin abin da ya shafi shugabanci, wato ma ita siyasa ɗin. Su 'yan siyasa da dama waɗanda suke goyon bayan gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna ganin Malam Nuru Khalid ya cancanci wannan hukunci, duba da kasancewar yana sukar gwamnatin shugaban da suke ƙarƙashinsa. Yayin da da yawa daga cikin gama garin mutane waɗanda ba siyasa suka sa a gaba ba, da wasu masu neman gaskiya a babi na wato ko shugabancin Najeriya, waɗanda suke so su ga an tsaida adalci ba tare da an yi zalunci ba, ba tare da duba ga wata jam'iyya ko wani mutum da suke so ba, kawai so suke su ga jinanin al'umma an dakatar da keta alfarman mutane, an daina zubda jinanan mutane, suka koma bayan Malam Nuru Khalid suke yabansa tare da sukar duk wani wanda ya ce zai masa martani a wannan babu. A gefe ɗaya kuma malamai waɗanda su ne kaso na uku sun tsayu wajen martani ga Malam Nuru Khalid ga aƙidar nan ta Interfaith wacce Malam Nuru Khalid yake tallatawa, wacce aƙida ce da Turawan yamma suka ƙirƙiro. Duk da kasancewar masu martani ga Malam Nuru Khalid suna jingina abin da suke yi da addini, sai dai waɗancan mutane da suke kare Malam Nuru Khalid suna ganin cewa kawai so suke su shashantar da tunanin mutane daga alkhairin da Malam Nuru Khalid ya ɗauko na caccakar gwamnati gami da wato bayyana abin da ake na kuskure a cikin wannan gwamnati. Hakan ce ta sa suka rufe ido, ba sa wani damuwa da janibin aƙida wacce malamai suka yi magana akan ta, har ma sun suka wuce gona da iri suke ƙoƙarin alakanta malaman da cewa kawai siyasa ce saboda an soki Buhari ne shi yasa suka fito ta wannan hanya din. To duk waɗannan maganganu da aka yi, kamar da na ambata muku, a tawa matsayar malamai suna da haƙƙi sosai su yi magana akan aƙidar kowane mutum idan sun fahimci cewa wannan aƙida tana da hatsari za ta dilmiyar da al'umma. Wanda mun bayyana muku cewa wanda ya fara magana akan Malam Nuru Khalid da wasu da ire-irensa shine Malam Awwal Albani. To sai dai kwatsam a yau sai muka ci karo da martanin Dr. Mansur Sokoto, wanda uba ne a sunna, mai da'awa ne, mai karantarwa ne, malami ne wanda duniya ta shaida cewa ba mai hayaniya ba ne, ba ma ya tsoma baki a cikin abubuwa sai muhimman abubuwa. Allah ya bashi baiwa ta kamun kai da nutsuwa da ƙoƙarin ya tsaya a tsakiya duk lokacin da aka sami saɓani. Na girgiza sosai lokacin da na ci karo da wannan bidiyo na Professor Mansur Sokoto, musamman bayan da na fahimci cewa yana wa Malam Awwal Albani raddi ne, yana mai ƙoƙarin nuna cewa Malam Awwal Albani bai ma fahimci abin da ake nufi da aƙidar Interfaith ba. Malaman da ya riskar da su da cewa suna kira da wai da musulmi da kirista su zama ɗaya, ya wato yayi magana wacce za a iya cewa kamar ba ta adalci ba ce gare su, an kuskure fahimta kuma an gina zancen kamar ba a doro na adalci ba. Wannan shine jigo na maganar Dr. Mansur Sokoto har ƙarshe. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku martanin daga bisani sai mu ɗora da martanin da aka yi wa shi kansa Profesa Mansur Sokoto, domin kuwa Malam Dawud Azahiri ya masa martani.
Amma kafin mu tsinduma cikin shirin kai tsaye, ga faɗakarwa kamar haka. Kamar da muka sanar da ku cewa mun gudanar da gidauniya ta marayu wacce a mabiya Alfurqan Huda TV suka asasa, wanda a jiya ne muka gabatar da zango na biyu, muka rabo na abinci da kuɗaɗe a tsakanin gidaje ɗaiɗai har gidaje 116, banda waɗanda kuma suke a nesa muka aika musu da nasu tallafin. A cikin wannan tattauna, kamar da muka ambata, akwai wasu mataye guda biyu waɗanda suka kuka kasancewar mijinsu aikinsa kenan, an yi shaida, mun bincika mun samu aikinsa kenan, ba shi da aiki idan Ramadan ya zo sama da bibiyar marayu da masu ƙaramin ƙarfi ya tallafa musu. Sai gashi bayan rasuwarsa Allah ya jarrabi iyalansa da zuwa wannan guri. Hakan ce ta sa muka ce za mu ba su kulawa ta musamman. Ba ga haka, a cikin waɗannan marayu da muka yi wannan tagomashi, mun gano wani maraya mara lafiya, yaro ne kankane wanda ya samu rauni a hannunsa, muna da gabaran za mu tallafa masa. Haka kuma ma Mun samu ƙorafi daga wata fursuna daga jihar Kano, wata fursuna da ke wajen gari. Wannan fursuna, mazauna cikin prison ɗin suna kuka da cewa ruwan gurin ruwan zartsi ne. Idan an zo buɗe baki, babu abin da suke iya samu su sha sai wannan ruwan tuƙa-tuƙa wanda burtsatse ne. Idan suka zo sha, yana da matuƙar zartsi kamar an zuba ruwan gishiri. A lokacin da muka samu labari, dandanan muka ware wasu kuɗaɗe muka aika a cikin waɗannan kuɗaɗe akan a tallafa waɗancan na ɗaure, domin kuwa su ma suna da hukunci irin na waɗannan. Mun ba da domin a riƙa siya musu ruwan fiya wota wanda za su riƙa buɗe baki da shi a duk lokacin da suka kai azumin su. To har yanzu ne muna buƙatar ƙarin tallafin al'umma domin yin waɗannan ayyukan alkhairi waɗanda duk wanda ya saka hannu a ciki ana sa ran Ubangiji zai taimaka masa, domin Allah yana taimakon masu taimako ne, yana jin kan masu jin kai ne, yana shigewa masu shigewa mutane gaba gaba ne. Sannan Allah yana tare da duk wanda yake tare da bayansa. Inda mutane sun san alkhairan da ke cikin ka cire dukiyar ka taimaki wanda ba shi da shi, to da mutum bai je ya taskake dukiya ba, ba a ce ka almabazaranci ba, amma kuma ka taimaka daidai gwargwadon ka. Muna kira ga al'umma da a ci gaba da taimaka wannan gidauniya ta Alfurqan Wal Huda TV. Ga asusun banki nan kamar haka, a sunan akawun ɗin Abubakar Zubairu, Jaiz Bank. Kuma waɗannan su ne lambobin kamar yadda kuke gani a rubuce: 00043232691. Zan maimaita: 00043232691, 0004323691. Wannan shine asusunmu, kana iya aikawa da tallafinka. Muna ci gaba da addu'o'i na alkhairi da fata na gari ga dukkan waɗanda suka tallafa waɗannan marayu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa da mu da komi tarayya a cikin ladan. Nagode.
Na san za a yi ta, kuma ga ta nan an yi, akan magana da na yi matashi akan ta jiya kan interface. Dama na san za a yi tambayar. Da farko gaskiya ban so in yi wannan magana ba, musamman bayan da na ji clips na marigayi Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, inda ya maganan a interface da masu harkar interface a Najeriya da illolin da suke haifarwa. Gaskiya babban darasin da na ɗauka da na ji wannan clips guda biyu shine cewa mu masu magana da yawon addinin Musulunci ya wajaba mu yi ta taka tsantsan kan abin da muke faɗi, domin ko muna da rai ko bayan mu mutu, magana tana iya tasiri. Kuma wani lokaci tasirin magana wanda ya mutu ta fita wanda an raye. Don zuga maganar Sheikh Albani ɗin tana so ta zama cece kuce, kuma ba shi nan bale a tattauna da shi. Allah ya gafarta masa. Sheikh Albani ya yi maganan interface, amma sai kuskuren fassara shi, sai fassara shi da abin da yake da kama da wahidatul adiyan, amalgamation of religions, ko kuma unification ko unity of religions, haɗa addinai, wadda wata aƙida ce ta Yahudawa da suka tallata ma duniya cewa akwai Abrahamic religions, addinin Yahudanci da Kiristanci da Musulunci, ai duk tushen su guda ne. Saboda haka wajen aiwatarwa ne kawai muke da bambanci. Don haka duk wanda ka yi kana iya zuwa aljanna. Wannan aƙidar Musulunci ce? Ba aƙidar Musulunci ba ce. Da Sheikh Albani sai kuskuren fassara interface da wannan, kuma ya kira sunayen mutane masu daraja, masu ilimi, wasu masu da'awa a Najeriya, ya maka musu wannan aƙida. Shi su ya maganan Dr. Nura Ahmad Lemu, ya yi maganan Sheikh Sani Isa, ya yi maganan Zunnurain Nurain Ashifa, ya yi maganan Abubakar Didat, ya yi maganan Nura Khalid, wanda ya ce mai Nura Yanya, haka ake ce mishi da Digital Imam. To gaskiya da kan Digital Imam kaɗai ya tsaya, ni ba ma zan yi magana ba, saboda take-taken Digital Imam sun nuna shi akwai wani ɓangare na wannan unification of religion a tare da shi. Za ka gan shi ɗauke da fastoci tare da abin nan, ɗauke da posters, yana rally tare da fastoci. Akwai ma rubutun da ya a bara, ƙarshen shekarar bara, 25 October 2021, sunansa "Interface: Tattaunawar Masoya". To kaga wanda ke ganin Kiristoci masoyansa ne, yan jingina masa wannan aƙida ba mamaki. Amma Malam Albani ya jingina mu inda ba mu san su da wannan, ciki ma har da mai alfarma Sarkin Musulmi. Abin ban mamakin ma, abin da ya ce mutanen Sakkwato suna rigima da Sarkin Musulmi akan wata aƙida ta interface, wadda ga wannan aƙida wai ba a san wanda zai shiga aljanna ba sai an tayi lahira, da mu da Kirista Allah kaɗai sai mai shiga aljanna. To mu ne Sakkwata ko muke tare da Sarkin Musulmi.
Ko billahi allazi la ilaha illa ba mu taɓa jin wannan a bakinsa ba. Ba mu ko taɓa ganin wani abu mai kama da wannan ba. To kaga in abu zai taɓa mutuncin mutane, dole ne a yi bayani a kai. Sheikh Sani Isa da Zun Nurain Ashafa fitattu ne a wannan harka ta interfaith da zan yi magana a kanta. Sheikh Sani Isa abokina ne. 1987, lokacin da muka yi jarabawa tafiya Sudan, cikin ɗaruruwan mutane mu biyu kaɗai Allah ya ba nasarar cin jarabawa tafiya Sudan. Kuma muka tafi tare, muka shekara 3, 87, 88, 89, sai 1990 lokacin da na samu admission Madina na wuce na bar shi a Sudan. Kafin haka ni gare shi na fara sanin abin da ake kira wato tattaunawar addinai, ba interfaith da ke so in ce ba, comparative religion, irin wannan da su Ahmad Deedat ke yi. Ni gare shi na fara ji, saboda yana cikin almajiran Sheikh Abubakar Gumi wanda ya yi training, suna zuwa ƙauyuka suna musuluntar da mutane, suna zuwa suna karɓar kalmar shahada a wurin karatun Malam Abubakar Gumi. Amma masu musuluntar da su ɗin almajiran malami, to Sani Isa yana ciki. Kuma tun daga wannan lokaci 87 zuwa yau, ina ganin abin da zai sa ai kwana 3 ba mai wata hulɗa ne da shi ba yana da wahala. Kaga na san shi da kyau, to ban san shi da wani aƙida ba. To menene interface? Ko menene bambancin sa da unification of religion? Shi haɗa addinai da yin kwaɗonsu da cewa duk abu guda ne, kamar da na faɗi, aƙida ce ta Yahud. Babu shakka sun bijiro da ita wasu ƙasashen musulmi, an samu su malaman Azhar sun shiga ciki da wasu ɗaiɗaikun malamai daga Morocco da wasu wurare suna goyon bayan su, har ana cewa addinan nan duk asalin su guda, babu laifi ma a buga Qur'ani da Bible a littafi ɗaya, babu laifi a yi masallaci da coci a wuri guda. Kaga wannan aƙida mun riga mun san matsayinta. Kuma duk waɗanda malaman da muka faɗa, ni dai ban san wanda yake da ita a cikinsu ba. To interface abinda take nufi hiwarul adiyan, tattaunawa tsakanin addinai ko tsakanin mabiya addinai. Muna zaune a ƙasa guda, akwai matsalolin da sun shafe mu gaba ɗaya. Misali, matsalar ta'addanci, matsalar shaye-shaye ga matasa, matsalar cin hanci da rashawa, matsalar tashe-tashen hankula da zubar da jinai. Kaga duk waɗannan abubuwa ne da sun shahe mu da muna iya tattauna tsakanin junanmu domin mu samu matsaya guda wadda za mu tunkari matsalar, ko kuma mu tattauna don a gane waye da gaskiya. Don haka interface yana da ma'ana biyu: ko dai tattaunawa don samun fahimtar juna da zaman lafiya, ko kuma tattaunawa domin bayyana gaskiya, waye mai gaskiya. Duka waɗannan biyu in aka yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, musulmi shi ke cin moriya. Shi yasa a tarukan interfaith ko yaushe za ga kiristoci sun saki baki suna kallon malaman musulunci suna magana. Saboda me? Saboda ba su taɓa tsammanin musulunci na irin wannan tsari da wannan kyau da bayanai yadda suke ji ga musulmi ba. Ba su da irin wannan bayanan. In aka zo maganan kuma hujja da hujja, ba zai yi su iya kara da musulmi su fi hujja ba. To kaga shi interfaith mu ne farko wanda zai goyi bayansa ko kuma ya yi magana a kansa. Kenan interface yana nufin tattaunawa, ba yana nufin haɗa addinai ba. Kamar na faɗi ji, akwai intrafaith, intra-religious discussions ko dialogue tsakanin mabiyan addini ɗaya masu saɓani a haɗu a tattauna. Duniya ta karkata ga waɗannan abubuwa bayan da matsaloli suka dabaibaye mu. Sai kasance akwai cibiyoyi na tattaunawar mabiyan addinai a wurare da yawa. Jiya na yi magana akwai KAICIID, King Abdullah International Center for Interfaith Dialogue. Sarkin Makka ya kafa ta. Kuma ita ma ba ni zaton an kafa ta da manufar a haɗa addinin musulunci da Kirista. Ko sarkin Makka na jagorancin wannan? Ba ni zaton haka. Bal ma na halarci mitin ɗinsu ya kai uku. Ni dai ban ga wani abu mai kama da haka ba. A Qatar akwai DCD, Doha International Center for Interfaith Dialogue. Ita ma manufarsu ɗaya. Su kan ma kawai daga Kiristoci sai Yahud kawai suke haɗawa. Wancan ta KAICIID suna jawo mabiya wasu addinai, Budda da sauransu, duk dai da manufar tattauna, ba da manufar a ce wai kowa addininsa Daidai yake je ya ci gaba da yi ba. Nan Najeriya akwai CCED, Center for ya a BUK take. Shi ta ma dai ƙarshenta shine Interfaith Dialogue, Center for Islamic Civilization, Islamic Civilization and Interfaith Dialogue, cibiyar bayyana wayewar addinin Musulunci da ci gabansa da kuma tattaunawar addini. Wannan cibiyar jagoranta na farko shine Dr. Bashir Ali. Yanzu Dr. Sani Rijiyar Lemu shine jagoranta. Su ma suna son haɗa Musulunci da Kiristanci su zama abu ɗaya ne? Suna so a yi kwaɗon su ne? Akwai NIREC, Nigerian Interreligious Council, wadda ita kuma Sarkin Musulmi ke jagoranta da wasu jagorori daga ɓangaren kan. Duka waɗannan manufarsu ita ce tattaunawa domin magance wasu matsaloli da ƙila in babu tattaunawa za su haɓaka, su yawaita, su hana mu zaman lafiya cikin ƙasa. Ba manufarsu ita ce wato haɗa addinin ba. In ka dibi sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, isowarsa Madina, abu na farko da ya fara yi menene shi? Ya gina masallaci. Abu na biyu ya me? Ya rubuta constitution tsakaninsa da Yahudun da ke Madina. Wannan constitution ɗin me ya kunsa? Madina garin mu ce da mu da ku. Idan aka kawo mata hari, da mu da ku za mu kare. Wanda ya kawo mana hari ya kawo maku, wanda ya kawo maku hari ya kawo mana. Kun gane? Band point 23 ga wannan constitution da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. Ya kira Yahudu ya ce su karanta musu. Yace kun amince? Suka ce wannan ce kusa hannu. Dole mai interfaith ba wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, kafin a aiko shi a matsayin manzo, ya sa hannu ga wani abu da ake kira Hilful Fudul, ana kiransa Hilful Mutayyibin, wanda aka yi a gidan Abdullahi ibn Jud'an. Manzo Allah yana saurayi lokacin, ko aure bai yi ba. Amma ƙungiya ce da aka kafa ta taimakon waɗanda aka zalunta. Asalinta shine wani mutum ya zo Makka, ya yi hulɗa da Abu Jahali. Abu Jahali ya zalunce shi, ya riƙe masa kuɗi. Shi kun baya da ko kuɗin da zai koma garinsu. Don haka ya hau dutsen Safa ya yi kuwa, ya ce ya ku Shawa, ga baƙo garin ku ana zaluntarsa. Nan ne aka yi ciri, aka zo wasu matasa majiya ƙarfi suka je gidan Abu Jahali suka yi masa barazana, ya ɗauki haƙƙinsa ya bashi. To sai aka dawo aka yi mitin, aka ce ya kamata a yi ƙungiya wadda duk wanda aka zalunta wannan ƙungiyar za ta kare haƙƙinsa. Manzo Allah sallallahu ya sa hannu da shi aka yi wannan kwamitin. Kuma a Madina yake cewa du'itu ila hilfin fi bait fi dari Abdullahi ibn Jud'an fil jahiliya, walau du'itu ilayhi fil islam la ajabtu. A jahiliya na shiga wani kwamiti da aka gira Abdullahi ibn Jud'an, a musulunci da an yi irin sa zan sa hannu. Wannan kwamiti ne da ya haɗa kowa da kowa don me? Don magance zalunci. To kaga ashe interface da manufar a tattauna domin a magance wasu matsaloli na tarayya, wannan ba bakon abu ne ga musulunci ba. Saboda haka magana da Sheikh Albani cewa masu interface gaba ɗaya suna da aƙidar addini guda ne, addinai duka guda ne, duk wanda kai zaka tafi aljanna, babu tantama cewa wannan magana kuskure ce. Maganar funding da yayi magana ce akwai kuɗaɗe. In kun saurari clip ɗin, ya ce kuma saboda kuɗaɗen ne ake ta runtuma ce. Har ya zargi ya ce gima-giman ahlus sunna na Abuja duk suna cikin wannan da'awar. Sai masallaci guda shine masallacin Banex, shi ma kafin a sabunta gininsa da aka ga suna da'awa irin tasa, cewa da shi Sheikh Albani Allah ya ji kansa, sai aka ce an san maganin, sai aka ce ku bari za a rusa muku masallacin da Murtala ta gina, a gina muku sabo. Don haka duk sanda suka yunkuro sai a ce musu wannan ba masallacin ba naku ba ne, minista Abuja ya gina shi. Wannan tumar mun so Mala Albani ya zambe ce ba, Allah ya gafarta masa, domin bata dace ba. Kuma da ba don an tono wannan bidiyon yana yawo a yanzu a duniya ba, hukum ba za mu ji daɗin mu yi wannan magana ba. Amma tunda ta taɓa mutuncin wasu, kamar da faɗi, dole ne. To maganar funding da yake, eh, akwai maganar funding, amma ba a yadda ya fahimce ta ba. Inda maganar funding ke tasowa shine manya-manyan ƙungiyoyi na duniya masu ba da tallafi. Za ka iske akwai tallafi na yaƙar ciwon malaria, akwai na yaƙar ciwon AIDS, akwai na ciwon tari, akwai na kaza, akwai na kaza. To sukan sa, da yake wannan magana interfaith ta yi ƙarfi yanzu a duniya, Misali, a Najeriya ma duk da EFCC tana da interfaith committee wanda zai haɗa ya za a yaƙi cin hanci ta fuskar addinai, Kiristoci su lura da Kiristoci hatsarinsa, Musulmi su lura da Musulmi hatsarinsa da sauransu. So a wannan funding ma sai a ce sai an samu wakilan Musulmi bakwai, wakilan Kirista bakwai, 'yan gargajiya biyu, ku gane ko? Sannan ne za a ba da kuɗin don a tabbatar da ba a yi ɓangare guda da shi ba, kowa ya amfana. Idan aka yi wannan a Najeriya, mu ne masu riba. Yanzu na yi bincike, Pentecostal, wani ɓangare da Kiristoci, suna da asibiti tafi 500. Catholics suna da asibiti tafi 1000 a Najeriya. Tsakaninku da Allah, asibitin Musulunci nawa gare mu? To in babu interfaith, ba a nemi ba da wakilanmu don a yi daidai da daidai al'ummomin su amfana ba, wa za a fi ƙwaruwa? To kaji inda funding ne yake zuwa. So a taƙaice, Professor Ahmad Bello Dogarawa ya wani rubutu a shekarar bara kan interfaith, musamman lokacin an dan fara fidda wannan clip da Malam Albani ya correcta abuwa, ya mai da su ga hakikani yadda suke. Kuma na ga ana yawo da shi kwanan, shi ma ya kamata a yi sharing ɗinsa. A ciki ya yi maganar littattafai da yawa na malaman Musulunci waɗanda aka wallafa kan wannan matsala ta interfaith. Matsala ce asriya, matsala ce ta zamani, kuma malaman Musulunci Ahlus Sunna sun tattauna a kanta kuma sun goyi bayan a yi interfaith akan ƙa'idodi da sharuɗa yadda yake. Babu mamaki ya zama wasu masu harkar interfaith ɗin, sawa'un su Nuraini Ashifa ne ko su Digital Ustaz ko makamantansu, ya zama suna zumuɗi ko su ci gona da iri, ko don ƙila ba su gane wasu abubuwa na addinin ba, ko kuma ba san yadda ya kamata a gudanar ba. Amma dai jingina mutum aƙidar da ba tasa ba, musamman irin mai alfarma Sarki Musulmi, kace yana tunanin sai an tayi lahira a gani da mu da Kiristawa ta shiga aljanna, gaskiya babu adalci cikin wannan magana. To wannan dai shine no bayani akai. Kuma ina roƙon Allah ɗauke sarki ya gafarta wa Malam Albani da wannan kuskuren da sauran kurakuransa. Babu ɗan adam wanda awwan kake. Amma dai ina amfani da wannan dama in ce mu masu magana da yawun addini, don Allah mu riƙa taka tsantsan kan abin da za mu faɗi. Wani abin ba yau ba gobe zai iya tasiri bayan kai ka koma ka wurin Allah. Sannan ina kira ga masu shiga cikin wannan kwamitoci na interfaith, yana cikin abin da bani da sha'awa da su galibi. Misali, an sani cikin NIREC ya kai shekara 7, amma har yau ko mitin ɗaya ban samu halarta ba. Bani da sha'awa, amma kuma wannan bai nuna ni ina tuhumar masu yi da cewa kafirci da suke gaskiya. Saboda haka masu yi ina kiran su ga su karanci usus da usul na addini kan tattaunawa da wanda ba musulmi. Duk da a littafan tafsiri inda Allah ta'ala ke cewa qul ta'alu atlu ma harrama alaikum har ma harrama rabbukum faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu, ba wannan ba, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati ahsan, da wannan da kuma ɗayar qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Malamai su yi bayanin usul turaku na yadda ake tattaunawa da waɗanda ba musulmi ba. To yana da kyau su kuma su wannan su koya domin su ƙara iya. Mu kuma kame bakinmu daga mutuncin ƴan uwanmu waɗanda suna can suna yawa addini fafutuka, suna nasu ƙoƙari, mu kuma muna nan muna aibata su. Allah shi muna.
Profesa Ɗan Dogarawa, wannan shine sunan da aka kira Dr. Mansur Sokoto a cikin taken wannan bidiyo wanda Malam Awwal Mai Shago, wanda khalifa ne na Sheikh Awwal Albani, ya sanya a shafinsa. Kuma haka Malam Dawud Az-Zahiri ya ta maimaita ambatan sunan, wanda zaka zaci cewa wani ake nufi daban, amma a hakika Dr. Mansur Sokoto suke nufi da Profesa Ɗan Dogarawa.
Na yi mamaki sosai da maganar Profesa Mansur Sokoto na cewa wannan aƙida interfaith ba tana nufin addini na Musulunci da na Kiristanci su zo su haɗe su zama ɗaya ba. Sabanin abin da Sheikh Awwal Albani ya ainihin wato ko fassara, tana nufin a zo a tattauna tsakanin Kiristoci da Musulmai, ko kuma a zauna lafiya a tunkari wata rigima wacce kowa da kowa take addabarsa, wacce ba ta addini ba. Idan na fahimci jawaban Profesa Mansur Sokoto, hakan baya lazamta wato ko kowa ya bar addininsa, kowa ya je ya nasa, amma wannan matsalar a haɗu a magance ta. Babu shakka wannan magana ce mai kyau idan har abin da ake nufi kenan. Sai dai fa Yahuda suna da makirci da yawa wanda za ku ji a cikin martanin da Sheikh Dawud Az-Zahiri. Kar ku zaci cewa ina koma bayan Sheikh Awwal Albani ne, ba ina nufin duk abin da Malam Albani ya daidai ne ba, baya kuskure, a'a. Dole ne mutum ne kamar kowa, zai iya daidai, zai iya kuskure. Sai dai babu wani ɗan adam da zai magana akan wani da ya saba masa face ka samu akwai wani nau'i na kaso na zuciya a cikin abin. In ban da haka, Shi kansa Dr. Mansur Sokoto a cikin jawaban da ya tabbatar da cewa wannan aƙida ta interfaith ga inda ta dosa, ba wai tana nufin a zo a zama addini ɗaya ba. Amma na yi mamaki da na ji kuma yana sukar Malam Nura Khalid akan cewa yana nuna soyayya ga Kiristoci, yana ainihin wato ko zuwa coci, shi ma baya goyon bayansa akan wannan. Matuƙar interfaith tana nufin a haɗu da musulmi da Kirista da Bayahudi da Mamaguji a yaƙi wata matsala da ta tunkaro duniya kamar irin su cutar corona da sauransu ko matsalar tsaro, to fa babu yanda za a yi hakan ta kasance har sai musulmi ya sako-sako da addininsa, ya cire dukkan wani gilli wanda musulunci ya dasa a zuciyar musulmi akan kafirai. Domin addinin musulunci ne umarce mu da kin sai ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku da suka imani ka ku riƙi maƙiya na inji Allah, kuma maƙiyan ku masoya. Allah ya ce kan mu so su, ta ya za a yi mu saki jiki da su ba tare da mun yi irin abin da Malam Nura Khalid yake ba? Yau in haka ne ma ai abin da Malam Nura Khalid din yake yi abu ne mai sauƙi, domin ko yana zuwa inda suke ko su zo inda yake ba tare da ya canza shigarsa ta addinin musulunci ba. Kaga kenan babu aibin da za a jingina Malam Nura Khalid akan wannan bisa doron hujjojin da Dr. Mansur ya kawo. Matukar mun gamsu da cewa wannan aƙida ta interfaith ba wani abu bace, to ba dalilin da zai sa kuma shi Malam Nura Khalid a kuskurantar da shi akan abin da yake aikatawa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in gama ku da wannan martani na Malam Dawud Az-Zahiri domin ku ji nasa kalaman waɗanda ya yi su ga shi Dr. Mansur Sokoto. Allah ya musu rahama baki ɗaya.
Rubutu da na ga wani ɗan dogara ya akan wannan abubuwa ɗin game da magana da Malam Albani akan Malam Nura Yanya da Malam Nura da Nura ne a shafa da masu da'awar interfaith. Wai yana so ya kuskurantar da Malam Albani cewa bai fahimci abin da ake hiwarul dini ba, ko kuma hiwarul adiyan, ko wane ne ko wane, ko Malam Albani wa bai ma san menene interfaith ba. Ina fatan fahimta. Malam Albani tun wancan lokaci yana ta gargaɗin musulmi kafin ma mutane su san haƙiƙanin wannan interfaith ɗin. Shi daga cikin makasudin interfaith na ƙarƙashi ƙasa shine cewa a sukurkutar da musulmi gaba ɗaya ya zama mene ba da aƙida ta alwala wal bara'u. Ina fatan fahimta. A ƙa'idar interfaith wannan ayar sun soke ta. Shine mene suka ce daga cikin manufofin interfaith appreciation, za ka ringa farin ciki. Me appreciation da Hausa? Bari mu tambaya ta Turanci. Me ma'ana appreciation? Yawwa. To daga cikin manufofin interfaith shine sai ka yaba aqida kowa. Yaba aqida kafirci kuma kafirci ce. Ina fatan fahimta. In ka duba goals ɗinsu da suke da shi a cikin interfaith shine dole za ga appreciation abun da wannan Kirista yake ko ba Yahude ko ba maguje, shi ma yana da right yayi. Da haka kuma abu daidai ne, ba wanda zai soke wani a cikin shi. Sai mun zo naƙadin wannan matsalar tukuna, don wannan rubutun sai an mai wannan naƙadi na musamman tukuna. Ina fatan fahimta. Abinda aka buɗe shi wa man takallama fi ghairi fanni atabil ajaib, shi dan dogara ya buɗe wannan magana da shi. Abin tambaya shi Malam Albani, abinda ka'idar wannan magana hikima ce ba ka'ida ba ce ta magana da malamai suke faɗa cewa duk wanda ya sa baki cikin abin da bai sani ba a wani fan da bai sani ba, to zai zo da abai ban mamaki, zai tabaran kaɗa ma a ciki. Abin da fa tambaya, shin wai shi wannan interfaith ya zo sai yaushe ya zama wani fanni da ake karatu ballanta wanda za a je a digiri ɗaya biyu ko akan shi, wanda har za a ce wani wai ba fannin shi ba ne tukuna? Kuma tun farko mai magana ya ce Sheikh Muhammad Auwal Albani, ka kenan babban malami. In an ce Sheikh, gawurtaccen malami ake nufi a cikin addinin musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, to kuma ka zo abin da ya shafi aqidar musulunci kuma ka ce bai da takallama fi gairi fanni. Shi dan dogarawa har in za a kwatanta shi da Malam Albani, waye takallama fi gairi fannihi? Malam Albani an san shi da wannan magana da zaƙulo makircin Yahudawa da fallasa masa asiri, ba wanda bai san wannan ba. Ga littafin ƙasar muna da shi, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum. Wannan an shi sama da shekara 25 wannan karatun. Sannan yana karatu littafi ƙasar guda uku in ba na manta ba, mai suna Masuniya na ƙungiyar Dujal da masuniyanci da abin da ake yi karatu, ya iya daurewa duk da haɗarin da ke wannan cikin wannan karantarwa, yayi wannan bayani din baicin laccoci da yake ga sunan kala-kala, wanda kuma har yanzu suna na intact, abin da ya faɗa suna nan yadda suke, sai dai kan gajin karuwa ma kaman yana raye ke wannan magana din. Sannan akwai karatu da ya shigen irin wannan mai suna In Kun San Wata Ba Ku San Wata Ba, wanda ya yi wannan karatu a Gombe ne. Duk suna da alaƙa da wannan abun. A iya cewa Malam Albani bai san wannan fagen ba? Ina fatan fahimta. Littafai da muke da su a nan makaranta, mujallar ga suna rututu, Wanda wasu masu wannan magana ma laltaban da suke a lokacin wata kila suka binciko, amma muna nan da su Hiwarul Adiyan, akwai muna da mai mujalladi biyu ne ko guda uku ne, mai mujalladi ɗaya, mai wane ne. Balantana ka ce wai ba a san Hiwarul Adiyan ba, wai ba a san bambanci tsakanin Hiwarul Adiyan ba, ba a san bambanci tsakanin Wahadatul Adiyan ba. Suna ne kawai, musammayat ne, amma suna harin abu guda ɗaya. Sannan wannan abubuwan gaba ɗaya asalin interfaith an ƙirƙiro ta ne daga coci. Cocin Anglican suka fara ƙirƙiro wannan magana 1965. Sai mun zo dai tattauna matsalar tukuna a lokacin zami na kadin wannan magana, amma asalin mai kato bara shine dan Dogarawa din, dan shine man takallama fi gairi fanni, ba Malam Albani ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wallahi wannan magana wa man yabtagi gairi islami, kai baka isa aje tare interfaith ba ka ce da su lam yakun, ba za ka kanta lam yakun ladina kafaru ba. Kaga nan kusa kusa kenan ko? To ba kai saka karanta ta ba, ba kai saka kanta lu'inal ladina kafaru ba. Duk wayannan katin ba za su yi a wajen interfaith ba. Kuma wanda Malam Albani ya ce da su interfaith din ba sa yi ne? To kuma me aka zo sabo da shi da za a ce an ci mutuncin su ko an yi kato bara? Kuma ba ga sanan sai hawa manyan manyan motoci, ko da ya ce ana ba su kuɗi, kuɗi suke ƙarya ne. Ba ga san da manyan manyan motoci mun san su da ya ga guri ga wasu ke tafiya. Ni na san wasu daga ciki a haka din. Amma suna hawa manya manyan jabajabai da manyan miliyoyi account, suna yawo a duniya, su je America. Aqida fa ba fa musulunci suka zo ita ba, Amerikawa suka kiro ta. A Ingila asali aka fara kiro aqidar. Su je America, su je Ingila, su je ina ne, ana ta yawo da su, ana fries in a ce masu son zaman lafiya ne, saboda suna ruguza addinin musulunci. Su kuma ana ba su kuɗi. Sanda matsalar ta so, na tambayi wanda daga cikin irin wayannan wanda ke tsammanin shi ma zai je ce ina so kai bayani kan interfaith, ya ce malam ka dai baro wannan matsalar kawai. Matsala ce shi an gayyace shi, aka ce tunda ya iya ayoyi da hadisai ya zo a je a shi ƙungiya, ce za mu samu kuɗi. Abin da aka mai ke ne ce akwai kuɗi babu shakka a ciki. Wata ƙira ce za a ga maka wadda baka kuɗi ka je ka yaɗa ta. So wannan dan Dogara ka kalli abin nan ya je wawar wannan magana tashi, har da cewa wai za a tsaya gaban Allah madaukakin duk abin da suke bai je ga wancan za a tsaya gaban Allah a bayani ba. Ko ya faɗa ko ya faɗa, mun san za a tsaya gaban Allah a bayani. Ina fata an fahimta. Kawai hassada ta cikin zukatan mutane, ku bari garin addinin mutane lalace. To kuma duk a bayanan ba a faɗi hukuncin wannan abin nan ɗin ba, ita kuma wahadatul adiyan ɗin sai a faɗi hukuncin. Littafin da aka ba na Bakar Abdullahi Abu Zaidi ya bayanai duka da nau'in wa'annan abubuwa ɗin kuma da hukunce-hukuncen. Hatta hiwar waɗanda suke cewa za a yi cikin malamai, akwai wanda suka rubutu akan hakan suna ganin za a iya yi ɗin. Ai akwai zawabit, ana kiyaye dawabit din a cikin wanda wani hiyawar din, wanda sunan dawabit din kuma in an ce za a kula da wannan dawabit din ba yadda za a yi wannan tattaunawar. Su dawabit da malamai suka sa ka'idoji din. Allah ya raya mu ba mu dama za mu magana akan matsalar. Yawa ma ta juya ta zama lacca. Mun taɓa yin wata a Kwango a abin nan campus can ya suna Foli yawa. To matsalar shine ƙasar ɗin mun nema mun rasa ne. Mun taɓa lacca mai sunan shi, sunan lacca mai suna gamayyar addinai, hukuncin gamayyar addinai. Kuma kai in kana jin turanci aka ce maka interfaith, ka san inda in kalma ta nufa. Wallahu musta'an.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ji kan Malam Awwal Albani. Tabbas Malam Awwal Albani wajen sanin makircin Yahuda da Nasara da sanin abubuwan da ke faruwa na zamani, uba ne, jagora ne, jagaba ne. Ma iya cewa shi ke ɗauke da wannan tutar a wannan zamanin. Duk wani masani ta wannan fuskar ma iya cewa ƙasa yake da jagora Malam Awwal Albani. Hakan ya isa ya zama shaida a gare ka. Duk wani abu sabo idan ya faru sai ka samu dama can Malam Awwal Albani tun yayi magana akan abin. Har wasu suke ganin kamar hakan walitta ce, amma kuma a hakika hakan zurfin ilimi ne. Yana da cikakken ilimi game da alhawadith, yana da cikakken ilimi game da abubuwa waɗanda suke ma'asirai, waɗanda suke faruwa, sun faru a wasu sassa na duniya, wasu kuma yanzu suke faruwa a duniya. Malam Awwal Albani yake hangen nesa game da yadda makomarsu ka iya bayuwa, kuma hakan take kasancewa a yanzu. Bana ta'assubanci ga Malam Awwal Albani, duk da kasancewarsa malami gangaren, amma ba ma'asumi ba ne, yana da kusakurai. Ba wani mutum da zai yi daidai face yana da inda ya kuskure. Wala Allah fassara interfaith da wannan ma'anar Ɗaya ne daga cikin kusakuran da shi Dr. Mansur Sokoto yake gani Malam Albani ya faɗa a ciki, duk da yake Sheikh Dawud Azawu Sihiri ya zo ya kore haka da nasa hujjojin da nasa dalilan. Sai dai ya rage ga mai neman gaskiya ya duba ya ga wanne ne ya fi ƙarfin dalili tsakanin su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da taimaki malamanmu gaba ɗaya, ya taimaki addinin musulunci, ya sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.